Wato mafarkin haske yana daga cikin mafarkai da idan ka yi su sai ka yi sadaka, musamman a irin wasu yanayiyyika da zan ɗan ba da misali a cikin wannan bidiyon. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Mafarkin haske a cikin bacci na ɗauke da bayanai na bisharori iri daban-daban, wanda galibin abin da mafarkin ya ƙunsa alkhairi ne. Kada mu manta, a wannan wata ana samu na ne 2:30 zuwa 3:30. Na ɗan fuskanci matsalar network na layi, ya dinga ɗaukewa yana samun no service. Saboda haka wanda suka kirawo ba su same ni ba, musamman jiya, to wannan ne matsalan wallahi. Saboda haka a yi afuwa. To mafarkanmu kamar yadda muka sani darussa ne ƙunshe a ciki, amma dai ana umartar ka yi wani abu, ko kuma ana umartar ka kai wani, ana hana ka aikata wani abu, ko kuma kana cikin wata damuwa ana maka bishara da cewar damuwan nan za ta fita, akwai alkhairi a bayanta, ko kuma kana cikin wani abu na ba daidai ba ana sanar da kai kai taka tsantsan ka bari, in ba haka ba ga wani abu zai faru da kai, ko a sanar da kai maƙiya sun kewaye ka suna shirya maka maƙarƙashiya, ana sanar da kai ka ɗau mataki. Wannan ko idan kana yin mafarkin abubuwa irin su maciji, irin su kunama, irin su ƙadangare, irin su baƙar mage, irin su baƙin kare da shauransu da shauransu, wanda suke nuna cewan ana ƙinka, ana maka ƙiyayya, ana maka adawa, ana maka asiri, ana maka abubuwa duka dai da muka sha bayanai dogo a kai. Saboda haka a ci gaba da lura da abin da muke faɗa cewa yawan mafarki ba matsala ba ne. Abin da ake so a sani, wane irin mafarki kake yawan yi ɗin, a nan ne za a gano matsalar ko akasinta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace da mu. To shi haske idan aka gan shi, idan mutum ya yi mafarki sai aka wato yi sa'a, ma'ana yana cikin wani aikata laifuka ne kuma laifin yana damunsa, yana damunsa, sai mafarkin haske ya bi wannan hasken, to insha Allah wannan mugun aiki da yake aikata ƙarshen sa ya zo. Eh, ƙarshen sa ya zo, zai tuba, zai koma. Ko da kafiri ne mafarkin haske ya ga haske a mafarki ya bi shi, to zai fita daga kafirci zai koma musulunci. Eh, saboda Allah yana siffanta imani da haske, yana siffanta kafirci da duhu. Liyukhrijahum minaz zulumati ila nuri, yawwa, dan ya fitar da su daga dufai na ɓata, dufai na kafirci zuwa haske na shari'a, zuwa haske na imani. Saboda haka wanda kuma yake cikin ƙunci, ƙunci ya dame shi, yana ta addu'a, yana ta addu'a, sai mafarkin ga haske ya gani, don Allah da wadata ta zo, za a fita daga duhun talauci zuwa haske na wadata. Wanda kuma aka ƙasƙanta shi, yake ƙasƙanta, aka nuna shi wulaƙantacce ne, shi bai isa ba, shi sai mafarkin haske, to shikenan buwaya ce za ta zo masa bayan wannan ƙasƙancin da yake ciki. Eh, sosai da sosai. Saboda haka wanda kuma da bai da gani, bai da ido, sai mafarkin ga haske, to insha Allahu ana masa bushara idon shi zai buɗe. Har ila yau haske a cikin mafarki yakan yi nuni a bisa kyawawan ayyuka. Eh, kyawawan ayyuka, yakan bishara da kyawawan ayyuka, mutum zai aikata kyawawan ayyuka. Sannan kuma yakan yi nuni a bisa ilimi, mutum zai samu ilimi. Yakan yi nuni a bisa Alƙur'ani, domin shine hasken shiriya ɗin. Kai yakan yi bishara da samun ɗa nagari. Eh, yakan yi bishara da samun ɗa nagari. Saboda haka wanda ya ga ya sanya tufafi na haske, to zai samu ilimi wanda zai amfana da shi kuma zai amfanar, ko kuma zai fuskanta bisa biyayyar ubangijinsa. Wanda ya mafarkin haske ya fita daga jikinsa, to za a bashi wani ɗa wanda duniya za ta amfana da iliminsa. Eh, ko wani mutumin kirki waliyi wanda duniya za ta amfana da addu'arsa. Hala da za ki mafarki ke mace, haske ya fito daga jikin wani namiji ya shiga jikinki, to wannan yana nuni za ku yi aure kuma Inda mijinki ne ma kika ga haske ya fita daga jikinsa ya koma jikinki, to wani ƙasurgumin ƙasaitaccen ɗa ne. Imma dai babban malami ko babban waliyi ko babban basarake ko babban mai muƙamin siyasa, to shine za ku haifa tare da wannan, shi ake miki bishara. To wannan shi yasa na ce yana daga cikin mafarkai da idan an gansu sai a yi sadaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.